Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta dakatar da shirin tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i na hannun hukumar ICPC. Sama da mutum 300 a mazaɓar Jigawa Tsada sun fice daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar ADC. Waɗannan da ma wasu batutuwa na nan tafe ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraron mu, barkanku da shan ruwa, barkanku da kasancewa da Freedom Radio, muryar jama'a, ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39. Mu kuwa muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haƙi ga haƙin nasa. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta sanar da cewa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i na hannunta daga jiya Laraba 18 ga watan Fabrairun shekara ta 2026. Sanarwar, wanda mai magana da yawun hukumar ya fitar, ta ce El Rufa'i na hannun hukumar a halin yanzu domin amsa wasu tambayoyi masu alaƙa da binciken da suke masa. Hakan na zuwa ne bayan tsohon gwamnan jihar ya shafe kwanaki 3 a hannun hukumar EFCC bayan ya kai kansa a ranar Litinin domin amsa gayyata kafin daga bisani su tsare shi. Sannan aka samu labarin ya koma hannun hukumar ICPC daga EFCC. El Rufa'i dai, wanda ke cikin jagororin jam'iyyar adawa ta ADC da ke shirin kalubalantar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa, ya zargi gwamnati da matsawa 'yan adawa lamba ta hanyar amfani da binciken rashawa. To wannan kenan. Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta dakatar da shirin tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa daga mukaminsu bayan tsoma bakin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Majalisar ta ɗauki matakin dakatar da shirin tsige gwamnan ne a ranar Alhamis yayin zaman majalisar da aka ci gaba da gudanarwa. Tun daga farkon wannan shekara ne wasu 'yan majalisar suka fara magana kan yiwuwar tsige gwamnan jihar saboda zarge-zarge kan yadda wasu ayyukan gwamnati ke tafiya da kuma rikice-rikicen siyasa a jihar. Wannan da haka za mu dawo nan jihar Jigawa domin ɗaukar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu. Masu saurare, kuna sanar da maganganun da ake kan maganar zaɓen shugabannin mazaɓu da na ƙananan hukumomi a nan jihar Jigawa. Wanda ta cikin shirinmu na yau za ku ji muryar tsohon shugaban jam'iyyar PDP na mazaɓar Chamo, Honorable Aqilu Usaini Cece, yayin ƙaddamar da shugabannin jam'iyyar APC a mazaɓar Chamo.
Na zo ne a matsayina na tsohon shugaban jam'iyyar PDP na mazaɓar Chamo, wanda a yanzu haka na karɓi katin jam'iyya na jam'iyyar APC. Saboda haka ya sa su shugabanni da masu tafiya da sabi suka gayyace ni don in zo in gane wa idona abubuwan da aka gudanar na wannan zaɓe.
A matsayinka na sabon ɗan jam'iyya kenan ko kuma a wani matsayi?
A matsayina na sabon ɗan jam'iyya.
To, ya ga zaɓen, tunda watakila wannan ba bakon abu ba ne a gurin ku?
Eh, gaskiya alhamdulillahi na ga zaɓe yayi, wanda kowace demokaradiyya tana tafiya ne da yarda da amincewa na jama'a. Kowane shugaba akan ɗaga hannunsa a yi tambayi jama'a kun amince da yi, kuma su ce sun amince, kuma dama haka ake buƙatar demokaradiyya. Wannan zaɓe ni na birge ni kuma yayi.
Honorable Aqilu Usaini Cece kenan, tsohon shugaban jam'iyyar PDP na mazaɓar Chamo kuma sabon ango a jam'iyyar APC. Sai dai a iya cewa kalmar nan ta Malam Bahaushe daga Jaudi a ƙaramar hukumar Dutse kuwa, ɗaruruwan magoya bayan jam'iyyar APC ne suka canja sheka zuwa jam'iyyar ADC, kamar yadda jagoran 'yan komaryar Isiyaka Sunusi Jaudi ke bayyanawa.
Wanda mun yi gwagwarmayar siyasa daban-daban kala-kala, wanda har yanzu mu ba mu ga amfani ta ba ko kusa ko alama. Ya sa muka yanke shawara dukkan matasanmu na mazaɓar Jigatsa daga baki ɗaya, ba wai iya Jaudi ba. Ɗan Tauya, Mangada, Jigatsa da Takur Site, Jaudi, Dutsawa. Duk matasanmu ya mu sama da mutum 300 wanda fam ɗinsu yana hannuna, mun yi APC door to door campaign a matsayin ni a matsayin chairman na APC door to door campaign, wanda babu wani ɗan siyasa a Dutse Local Government da bai san ba. Mun yi Action Alliance na Ciroma, ya fito takarar ɗan majalisar tarayya Dutsen Kyawa, ya fito takarar chairman, wanda da kuɗin mu muke komai da komai da ya sani. Akwai shugaban jam'iyya na ƙasa ga baki ɗaya da ya zo na Action Alliance Jigawa, aka rasa ina za a kai shi, sai dai mazaɓin Jigatsa da muka ce a kawo shi. Mun yi spending ɗin kuɗi da ni da ɗan takarar kamsala na sama da naira 300,000, wanda wannan jama'a sun shaida. Duk inda za mu je kamfen muna tafiya daga safe ƙarfe 7 har ƙarfe 11 ta dare muna yawon kamfen. So mu da mun ce mun ajiye siyasa.
Siyasa. Yanzu tunda wannan jam'iyya muka gani ko muka yadda da salon jagorancinta, shine muka kira cewar za mu bi wannan jam'iyya, kuma kowanne ɗaya bayan ɗaya sai da muka zauna da su muka yi mu baya a cewa ga ADC, ADC, Allah muna mai kyau.
Bayan kammala jawabinsa, jagoran jam'iyyar ADC a ƙaramar hukumar Dutse, Dattijo Alhaji Uba Maranjuwa, ya bayyana dalilin zuwan Moɗaran da.
Ka sha wahala a APC da sauran jam'iyya, suka ce yanzu sun bura sun dawo ADC. Gaskiya ne? Gaskiya ne? To ga amanar Jaudina a hannunku. Ita ADC ba ta hakunci ita kaɗai, sai kun yi a junanku za ku zaɓi shugaban da kuke so. Shugabance ku. Kuma ina tabbatar muku nan Jaudi ni garina ne, tunda ina da 'ya'ya, ina da jikanu. Kuma duk abin da zai shafi Jaudi kamar ya shafi zuciyata ne. Ubangiji Allah ya sa a dace, kuma duk mutumin da ya kawo muku kuɗi ku karɓa. Kuɗin ku ne daman, ba fa gona gidansu ya sayar ba, kuɗin jangalin ƙasa ne. Ya ebo, kuma 'yan ƙasa ne. Duk abin da ya ka ba ku, ku karɓe.
Gaskiya ne.
Kuma ranar sakamako ku je ku jefa wa ADC Allies. ADC.
Dattijan jam'iyyar ADC a ƙaramar hukumar Dutse kenan, Alhaji Uba Maranjuwa. Wanda da haka za mu koma jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Miga, inda dattijo Alhaji Usaini PA ke bayyana godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala sakamakon kamun da jam'iyyar su ta a jihar Kano na gwamna.
To muna yi wa Allah godiya, mai girma gwamna Abba Kabir, a madadin gidan Honorable Abdulkadir Kale, madadin gidan mai girma gwamnan gwamnoni Alhaji Umar Namadi Dan Mode, suna maka barka da bangajiya da wannan dawowa jam'iyyar APC mai albarka da aka yi. Ba abin da zamu cewa Allah sai godiya. Irin samun kwa jam'iyya a jam'iyyar APC, wallahi sai dai godiya. Muna yi wa Allah godiya. To zan koma jihar Jigawa. Mai girma gwamna Dan Mode, magana ta Allah, ka ci gagwarzo, komai ake buƙata kai a jihar Jigawa. Babu da zamu ce Allah ya godiya. Mai girma gwamna, gwamnan talakawa, gwamna mai al'umma, gwamna mai ayyuka, mai girma Malam Umar, wallahi ba abin da zamu ce da kai a jihar Jigawa sai godiya. Ka riƙe amanar 'yan Jigawa. Local government 27 da muke a jihar Jigawa, mai girma gwamna ka riƙe mu, ba abin da zamu ce Allah sai godiya. Titina, mai girma gwamna Dan Moɗe ne. Yanzu akwai titi yana nan daga Tsakuwawa zuwa Miga, to mai girma gwamna ya samar da shi, ba abin da zamu ce Allah sai godiya. To irin aikace aikacen alkhairi, yan fansho mai girma gwamna bai riƙe musu haƙƙinsu ba, yan kwangiloli mai girma Malam Umar bai riƙe musu haƙƙinsu ba. To ba abin da zamu ce da wannan gwamna namu, wallahi jajirtacce da sai godiya. Sannan kuma nan koma karamar hukuma ta Miga, mai girma gwamna muna daɗa kokon bara dai, talakawan Miga sun ce ba za su gajiya ba, ka ɗauki takara ka ba Honorable Abdulkadir Kale. Abdulkadir Kale naka ne, Abdulkadir Kale mai girma gwamna masoyinka ne, saboda haka muka sa masa su mai sunanka a Jahun da Miga, Dan Modan Jahun da Miga, Honorable Abdulkadir Kale kenan. To ba abin da zamu ce, mai girma gwamna muna daɗa jaddada goyon bayan mu da Honorable Abdulkadir Kale. Tiritirin da yake yi, famfuna tuƙa-tuƙa in ya lalace Abdulkadir Kale ne, kai asibiti magungunan Jahun da Miga Abdulkadir Kale ne, biya wa mutum ɗalibai JAMB mai girma Abdulkadir Kale ne.
Alhaji Usaini PA Miga kenan. Sai dai wannan na zuwa ne lokacin da al'ummar mazaɓar Dabi da ke ƙaramar hukumar Ringim suka gwangwaje kansila mai wakiltar mazaɓar Dabin da buhun shinkafa. Idan dai masu saurare ba su manta ba, a Disambar shekara ta 2025 ne kansila mai wakiltar mazaɓar Dabi a zauren majalisar kansilolin ƙaramar hukumar Ringim ya yi auren zawarawa mutum 10, biyar maza biyar mata. Da yake Bahaushe ya ce alkhairi kwikwiyo ne, wai me shi yake bi. A wannan rana ne waɗanda aka yi wancan aure na gata suka yi karo karon kuɗi domin cefano buhun shinkafa su kuma kai masa a matsayin tsarabar su ta watan Ramadana. Har ma Honorable Umar M Umar ke bayyana godiya.
Duba da ganin yanzu muna watan azumin Ramadana. So hakika wannan abin da suka yi mini shine wasu daga cikinsu na haɗa wani abu nau'in kuɗi suka siyo buhun shinkafa wanda gashi a gabana yanzu, wanda suka kawo mini har gida. Sun zo da nufin su yi mun godiya, su yi mun addu'a, kuma su ƙara karrama ni akan abin da suke tunanin na yi musu. So alhamdulillahi, ina godiya, Allah ya saka muku da.
Da alkhairi. Ba komai ne yasa suka yi wannan abu ba, duba da abin da na yi na ranar 5 ga watan Disamba shekarar da ta gabata, na aurar da mutum 10 a mazaɓata ta Dabi a matsayin na kamsila mai wakiltar wannan mazaɓa. Wannan dalilin yasa suka zo da wannan buhun shinkafa don su karrama ni duba da wannan wata mai albarka, watan azumin Ramadana. Ina godiya. Ma'aurata da suka zo don su karrama wasu daga cikinsu, su mutum 10 nan, sun duba irin ɗawainiya da aka yi da matan, wai an musu kayan ɗaki, an musu kaza, na ba wani abu ba ne. Duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Su kuma mazan suna ganin kamar an musu sadaki, an musu abin da ya dace. To ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Bayan wannan kuna ta min addu'o'i, na gode, Allah ya saka da alkhairi, dan ina ji a bakin al'umma, kuma duk lokacin da wani dalili ya haɗa ni daga cikin ɗaya daga cikin wannan 10, hakika ba abin da ke raba mu da su face addu'a. To ina jin daɗin wannan addu'ar. Allah subhanahu ta'ala ya bar mu tare, ya ba mu ikon taimakon juna gaba ɗaya. Ina addu'ar wannan gwamnati tamu, Allah ya taimake ta, Allah ya taimaki mai girma gwamna Umar Malam Namadi FCA da shugaban karamar hukumar Ringim Honorable Badamasi Garba Dabi. Allah subhanahu ta'ala ya karfafe ku, Allah Ubangiji ya taimake ku, Allah Ubangiji ya maimaita wayannan kujeru na ku, Allah subhanahu ta'ala ya jagora, Allah Ubangiji ya ba ku ikon sauke wayannan nauyi da Allah ya dora muku, ba da zakakurancin ku kullum ba dare ba rana, ina kuka fito aikin al'umma, ina za ku je aikin al'umma, to yasa muke koyi da ku.
Kansilan mazaɓar da muke na a ƙaramar hukumar Ringim, Honorable Umar M. Umar. Da haka za mu je ƙaramar hukumar Birnin Kudu, inda al'ummar Malamawan Soli da ke mazaɓar unguwar ya a ƙaramar hukumar Birnin Kudu suka ziyarci Alhaji Bashir Ibrahim Mango mai lakabin gwamnan matasa domin koka masa sakamakon wasu matsaloli da suka ce yana addabar wancan unguwa tasu, kamar yadda kalaman Adamu Sale PA Malamawan Soli da ke ƙaramar hukumar Birnin Kudu ke bayyanawa.
Mun zo mu gurin mai girma gwamnan matasa akan abubuwan da muka je na alkhairi.
Gaskiya Gaskiya
Hakan yana faranta mana. Hakan ya sa muka ba da lokacinmu domin mu zo mu ƙara jinjina masa akan abin da yake yi. Da haka muna so idan zaɓe ya zo mu ƙara ba shi haɗin kai kamar yadda aka saba ana yi a baya, domin abubuwan da yake yi ya kamata a tafa mana.
alkhairi Gaskiya ne wannan.
Mun gode, Allah kuma ya baka abin da kake nema.
Shi ma Malam Muhammadu na Malamawan Solin ya bayyana irin matsalolin da wancan gari nasu ke fuskanta.
Yaba wannan irin ƙoƙari da gwamnan matasa yake yi, saboda irin abubuwan da muka ji a local government ko ina da ina yana ba da gudunmawa, saboda birni da ƙauye. Saboda haka mu ma muka ga ya cancanta mu zo mu kawo kukanmu don ya isar da shi inda yake ya kamata. Dama ta ko me ne. Saboda mu a garinmu babu wani abu na ci gaba da muka gani a wannan mulkin da yake gudanuwa.
Gaskiya ne.
A ƙarƙashin ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Saboda haka muna neman wannan shugaba ya mana jagoranci zuwa gwamna. Ba mu da makarantar Islamiyya, ba wuta. Allah ya hige mana gaba, Allah ya masa jagoranci, Allah ya karfafe shi.
Gaskiya ne.
Allah ya sa Allah ya dawo mana da Magaji Da'o Aliyu.
Gaskiya ne.
Wannan gwamnan matasa, Allah ya ɗaukaka darajarsa, Allah ya ɗaukaka darajarsa, Allah ya ɗaukaka matsayinsa.
Bayan kammala jawabansu, Alhaji Bashir Ibrahim Mango mai lakabin gwamnan matasa, wanda su suka je kafa da kafa gunsa domin koka masa, shi ma ya mayar da jawabi kamar haka.
Ina ƙara miƙa godiya ta musamman ga mutanen Malamawan Soli, wanda ba zan taɓa mantawa da wannan babbar ziyara da suka kawo na ɗimbin tarin jama'a musamman zuwa wannan gida na ba. Domin mai girma gwamnan jihar Jigawa irin wannan ƙudurin yake so kullum a ɗora a kansa. Kuma gashi kuna kan turba kuma kuna ƙoƙari a kai. Fatan mu Allah Ubangiji ya amfani abin da ake na jihar Jigawa. Girma gwamnan jihar Jigawa, Allah ya bashi ikon hango yankin ku da irin ƙudurar-ƙuduran da ƴan uwa suka faɗa a baya domin samun ci gaba wannan gari naku mai tarin albarka. Malaman Soli gari ne mai daraja, mai ɗaukaka, kuma gari na malamai, gari na manoma, gari na masu neman abin kansu. Girma gwamnan jihar Jigawa kullum kiran da yake yi a samu kulawa wajen neman abin kai, a zauna lafiya, a tsaya a yi biyayya. Duk abin da haƙuri bai bayar ba, rashin haƙuri ba zai bayar ba. Kuma tun da muke ba a taɓa gwamna mai ƙaunar 'ya'yan talaka irin Malam Umar Ɗan Modu ba. To za mu ci gaba da biyayya, a haɗa kai, a yi ƙoƙarin ci gaba da wayar da kan mutanen wajen katin zaɓe, domin lokaci zai zo wanda za mu ƙara maimaita jaddada wannan bawan Allah gwamnan jihar Jigawa. Kuma Allah Ubangiji ya ƙara dawo mana da mai gida Honorable Injiniya Magadawa Ali 2027.
Kowa ya san amfanin Magaji Da'u. Ba a taɓa samun ɗan majalisar da wayar da kan mutane aka san ribar demokuraɗiyya ma irinsa ba. Domin muna nan 'yan dangwala muna tare da shi birni da ƙauye. Kuma muna kiran gwamnan jihar Jigawa domin miƙawa Honorable Injiniya Magaji Da'u Aliyu takararsa 2027 domin cin zaɓe cikin sauƙi. Magaji Da'u na kowa ne, magaji na mata, magaji na maza, kuma magaji alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafin ƙarfe 12 da mai girma gwamnan jihar Jigawa an gama zaɓe an ƙare, ba wani sususu za mu sake in ba shi ba. Yadda ko zo lafiya, Allah mai da ku lafiya, Allah ya sanya albarka.
Alhaji Bashir Ibrahim Mango kenan mai lakabin gwamnan matasa. Wanda da haka za mu dawo karamar hukumar Dutse domin ɗaukan kalaman Abbali Inusa Galamawa, wanda ke yaba wa ɗan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Dutse da kuma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar A. Namadi.
Jinjina
Malam Umar Namadi Dan Modi
kan irin ƙoƙari da yake a jihar tamu ta jihar Jigawa. Ga wannan nake miƙa saƙon jinjinawa ga
Honorable Tasiu Isaac Soja, dan majalisar Dutse.
Ya tallafa wa al'umma marasa lafiya, yaro da babba, dattawa, mata da maza, wajen kai su asibitoci daban-daban. Ka raba motoci akalla sun kai sama da guda 17, ka raba mahina 40, ka raba keken ɗinki guda 100, injin taliya ma ba a san adadinsa ba, ka raba injin markaɗe guda 100, injin fati guda 100, ka yi masallatai, ka yi islamiyoyi, ka yi makaranta, har transformomi ka raba sauran mazaɓu, har hanya ka yi a gargwafai.
Daga nan bai tsaya a nan ba, ya tallafa marayu, ya musu kayan ɗaki, ya aurar da su waɗanda ba mu san adadin su.
Ya yi empowerment na miliyan 30 a bajet ɗinsa, ya ɗauko miliyan 10 ya ƙara, ya yi empowerment na miliyan 40. Sannan ya tallafa ga gida na ƙasassu waɗanda aka gina musu na dindindin nasu kyauta. Ba mu taɓa samun ɗan majalisa a tarihi a jihar Jigawa wanda daga hawansa zuwa yanzu empowerment hede empowerment guda biyar.
Abbale Inusa Galamawa kenan. Kalamansa na zuwa ne lokacin da Suleiman S. Fulani Katanga shi ma ke bayyana wani zakwakuri a karamar hukumar Kiyawa da ke bawa jam'iyyar APC gudunmawa, har ma ya ce ba laifi ba ne a zaɓen shekara ta 2027 dan an saka alkhairi da alkhairi.
Wato a karamar hukumar Kiyawa Allah ya albarkace mu da mai girma shugaban ma'aikata, mutumin da yake da amana, ya riƙe mai girma gwamnan jihar Jigawa amana, ko muka samu shugaban karamar hukuma adali. Wayannan bayan Allah muna yaba musu a wannan gabar. Kuma a wannan gabar al'ummar karamar hukumar Kiyawa suna yaba mai girma Honorable Alhaji Adamu Yahaya Kadanya, mutumin da al'ummar karamar hukumar Kiyawa suke son su, yake son su, suke ƙaunar su, yake ƙaunar su, mutumin da yake ba dare babu rana ba abin da yake gaban su sai karamar hukumar Kiyawa. Wannan mutum al'ummar karamar hukumar Kiyawa sun ce ya fito takarar majalisa, dan idan ba haka ba za su je su yi karasa, za a fito a yi karasa.
Kace buƙata ce ta sa yake taimakon al'ummar.
Ai ba maganar buƙata ba ce, su ba shi ya ce zai fito ba, al'umma ce suka ce ya fito sakamakon abubuwan da yake yi na alkhairi waɗanda ba za su misaltu ba, wanda babu lokacin da za a zo a yi ta lissafa su. Magana muke yi akan mutumin da yake da capacity, magana muke yi akan waye mutumin da yake da amana, mutumin da tun tale-tale suke tare da mai girma shugaban ma'aikata, yaransa ne, duk wanda ya san shi ya san haka. Mutumin da ya je aka yi zagaye na local government 27 local government a jihar Jigawa na neman campaign na mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi, mutumin da yake ba dare ba rana magana yake akan ya za a yi a taimaki al'umma, mutumin da ya sadaukar da ransa, dama ai mutum ne fa ɗan kasuwa, mutumin da yake zuwa ya sana'a ya zo ya taimaki mutane, kuma yanzu wayannan mutane suka samu dama irin su ai za ai mutane sun kai labari ai.
To amma yan Kiyawan sun ce sauyi suke so da ake ganin dan jam'iyyar
Ai magana ake ma akan mutum ne wanda yake son al'umma. Mu yanzu magana muke akan mutumin da yake son al'umma, mutumin da zaka neme shi ma magana a lokacin da kake so, mutumin da ya san darajar mutane, mutumin da yake taimakon mutane a lokacin da suke so, mutumin da ya san mutuncin kowa. Muna yaba mai girma Adamu Yahaya Kaɗanya domin mutum ne wanda yake sa al'ummar Kiyawa local government, al'ummar Kiyawa local government suke kaunarsa.
Suleiman S. Fulani Katanga kenan. Kalamansa na zuwa ne lokacin da Nuhu na Dabo da Bara daga karamar hukumar Gwaram shi ma ke miƙa koken al'ummar garin da Bara ga shugabancin karamar hukumar Gwaram da kuma gwamnatin jihar Jigawa.
Na zo in yi godiya kuma in ɗan yi nemi wata alfarma misali a wurin shugaban karamar hukumar Gwaram. Wato da farko dai muna gode masa bisa jajircewa da muke ga yana yi a sako da loko na wannan local government. A magana ta gaskiya, tunda aka kafa wannan local government, gaskiya ba mu ga wani jajirtaccen ɗan siyasa da ya cancanci yabo ya kamata kuma 'yan jam'iyya su mara masa baya su bashi kowace irin gudumawa kamar wannan bawan Allah ba. To amma daga ƙarshe kuma ina so in yi amfani da wannan dama dai kawai roƙe shi, ni mutumin da ɓara ne, in yi amfani da wannan dama da Allah ya taimaka mana kamar yadda muka je wurin shugabanni muka nemi aikin islamiyya da kuma hanyar ruwa a garin Dabara, da Allah ya taimaka mana da Allah wannan hanyar ruwa kafin damana ya zo a ce an sa shi a cikin bajet an taimaki mutanen wannan.
Kamar dai ƙoƙarin da kuke da yake wajen gudanar da waɗannan ayyuka, kuna ganin cewa wannan kuke naku zai amsu?
Insha Allahu, tunda mun san shi mai yi ne kuma yana yi, kuma Misali, ko ya mutum ya kai da hasada, ya tabbatar Gwaram yanzu ta samu jagora ba tantama, tunda yanzu duk ƙofofi na adawa kaji can kaji can an ɗinke ta ta wannan ɓangaren dai. Don haka dan Allah muna kira gare shi ya taimaka mana a wannan gari, dan Allah lambatun nan da muke buƙata da kuma ginin islamiyya.
Wato shugabancin ƙaramar hukumar Gwaram dai an samu sauyin da kuke ganin kun kai kuka za a iya karɓa.
Ai magana ta Allah, ba wani ɗan Gwaram da yanzu zai ce wai an samu wani gibi a Gwaram Local Government. Gaskiya mai girma gwamna ya dogon hangi, kuma magana ta fi sabilla addu'an yan Gwaram ta karɓi. Magana ta Allah sai dai godiya, amma dai mun miƙa masa wannan kuki da Allah ya duba mu ya kuma taimake mu gaskiya mutanen wannan ƙauye.
Nuhu na Dabo da Bara kenan daga ƙaramar hukumar Gwaram. Kalaman sa na zuwa ne lokacin da Musa Mai Hoto daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu shi ma ke miƙa koken al'ummar wata unguwa da ke ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Miƙa godiya ta musamman ga zababben gwamnan jihar Jigawa Dr. Malam Umar Dan Modi dangane da wani abin alkhairi da ya yi mana mu mutanen Jigawa, musamman mutanen Karaf, inda aka karrama yarmu mai suna Maryam Abubakar Suleiman, wadda ta yi fice a ɓangaren kimiyya ta haɗa maganinnika, inda nan take mai girma gwamnan jihar Jigawa bayan an miƙa masa irin kyaututtukan da ta samu har guda bakwai a jami'ar Bayero, sannan kuma ya yi mata alkawarin an ba ta automatic, wato cewa karatu ta je ta yi digirin ta har na uku, ta yi masters ɗinta, ta yi doctorate degree ɗinta a ƙasashen waje, kuma a kowace ƙasa ce, kuma gwamnatin jihar Jigawa za ta biya wannan.
Ta sauke nauyin da dama ake zamani ta yi kenan.
Yawwa, wannan abu shi yasa ai muka zo ma domin mu nuna godiyar mu ta musamman dangane da wannan abu alkhairi da aka yi. Allah ya saka da alkhairi. Sannan bayan wannan kuma ina kira ga zababben shugaban karamar hukumar Bilda Dr. Muhammad Uba, akwai mutanen garin nan da suke ce ya kamata mu miƙa kukansu dangane da hanya da suke so wani lambatu nasu ya dan lotsa, wato barikin dan giwa. To wannan gari sun ce mai girma shugaban karamar hukumar Birnin Kudu ya kai ziyara domin a duba wannan abu. Saboda haka muna kira a gare ka.
Barazana wajen ke.
Yawa, yana da barazanar ruwa kuma ga damuna tana zuwa. Saboda haka sun zo kafa da kafa tun da sun ce mu ne muke kawo sakonka kuma mu ne muke ɗaukar abubuwan da ake duna alkhairi. To na sauke wannan nauyi nasu mutanen bariki, na faɗi wannan sako na kun Allah da shugaban karamar Birnin Kudu zai duba wannan kuka naku.
Musa Mai Hoto kenan daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Kalamansa na zuwa ne lokacin da dattijo Muhammadu Kura Gurin ke magantuwa dangane da wani taro da ya ce an yi a nan jihar Jigawa.
Na zo gidan Freedom don in yaba wa aikace-aikacen da mai girma gwamna yake a jihar Jigawa. Wannan abun a yaba masa ne, kuma kullum muna jaddada bukatarmu da mai girma gwamna. Alhamdulillah, abin da yake a jihar Jigawa, a jihar nan, musamman jihar nan tamu Dutse, to sai dai a yaba masa.
Wasu na cewa fa faɗuwa ta zo.
Ai faɗuwar mata zuwa, tunda akwai yan taron ta hari gido ma sun yi basu ga kowa ba. Mu ƴaƴan gwamna ne, dan ka kawo kuma ka bata, ai baka yi albarka ba. Sai ka zauna akan gaskiyarka, akan biyayyarka da ka kawo, a ci gaba. Saboda haka ba zan bayyana komai ba ko aikace aikacen da mai girma gwamna yake a birnin Dutse. Ka duba gidajen da yake yi, ka duba hanyoyin nan da yake a jihar Jigawa da sauran wannan asibiti general da mai girma gwamna ya rushe shi yake. Duk mai aibatar da gwamna bai yayi. Mu ne dattawa, duk mutumin da muka samu albarka ta kama shi. Saboda haka nake yaba mai girma gwamna. Daga ƙarshe nake yaba shugaban yan gwangwan. Wannan mutum abin da yake a jihar Jigawa, mai girma gwamna a ci gaba da yaɗa al'amuransa, yayi duk abin da zai. Shugaban ƙungiyar shugaban yan gwangwan ta kai ƙungiya daga nan she mai girma wanda ake kira gwamnan matasa APS ina a labaran he kuma towa ta wanda ake kira Adamu Kacallan Kyawa. Daga ƙarshe nake yaba Sibu. Mai girma gwamna, hanyar da muke nema wata ta daga Kyawa ta tafi Akar, ta gangara ta tafi Tsurma, wannan hanya ce wacce jama'an mu ta Kyawa za su fito, kuma mai girma shugaban karama kuma Kyawa shi ya ɗauki alkawarin zai yi, to a taimaka masa yi wannan hanya a Kyawa don amfanin mutanen mu su fito daga lungu.
Dattijo Muhammadu Kura Gurin kenan. Kalaman sa na zuwa ne lokacin da Haruna Lawan ɗan zaki tsallakawa daga ƙaramar hukumar Birnin Kudun shi ko ke mika koken al'ummar Birnin Kudun musamman a wannan wata na azumi ga shugabancin ƙaramar hukumar.
Ita tana da 'yan kasuwa, tana da manoma, tana da makiyaya. Iya matsalar ruwan nan sai muka sa a gaba. Yanzu ga azumi ya zo, da me za a sha ruwa, da me za a wanke shinkafa, da me za a wanke wake, da me za a wanke dawa? Shi kenan ruwan karamar hukumar Birnin Kudu babu. Mai girma gwamnan jihar Jigawa, mun yi kira da shugaban karamar hukumar Birnin Kudu. Shugaban karamar hukumar Birnin Kudu ba talaka ne a gaban shi ba, ba jama'a ce a gaban shi ba.
Amma wani zai ce me yasa za ku dinga nuna kamar ba abin da yake a fannin ruwan nan, anya ba dambu ne?
Ne yawa ba bai ji mai ba?
Babu ƙaramar hukumar Birnin Kudu magana a ce dambu ya yi yawa, a'a, ba haka bane ba, kawai magana ce ta san rai. Kuma za mu fito kwai da kwarkwata mu je gidan gwamnatin jihar Jigawa akan matsalar ruwan nan tun da shugaban ƙaramar hukuma ya kasa.
Wai ina sauran zababbu ne da ake ganin kowa na da gudunmawar bayarwa, kun tsaya batun sai shugaban ƙaramar hukuma, duk da cewa akwai wasu zababbu?
Suwaye shauran zababbun? Zababbun a ƙaramar hukumar Birnin Kudu ai mun san da su, ba mu ɗauke su wanda za su iya taimakawa ƙaramar hukuma ba. Gwamna Dan Moɗi shine ya yi rantsuwa akan za a taimaki jihar Jigawa, kuma ya ba ƙaramar hukuma 'yancin kanta, ya kuma ce ciyamomin nan su je su taimaka wa jama'a. Yau ƙaramar hukumar Birnin ba a taimakon kowa sai 'yan uwa, ba a so ma magana a rediyo ana barazana.
Haruna Lawan Ɗan Zaki Tsallakawa kenan daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Wannan da kalamansa ne shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Umar Shuwaja, Nura Garba, Basiru Ibrahim Garu ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum.